أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma da mutunci, to ga gaisuwa nan irin ta addinin Musulunci zuwa gare ku baki ɗaya. Wato, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tabbataccen abu ne cewa yana daga cikin abin da yake sanadiyan tafiyar da dacewa ga ɗalibin ilimi shine me? Shine rashin girmama malamansa, ko in ce rashin girmama malamai, musamman ma malaman da suka karantar da shi. Wanda a yau wannan shine halin da yawa daga cikin ɗalibanmu, kuma wannan hali yana daga cikin halin da yake damun mafi aksarin ɗalibai waɗanda suke akan hanya ta neman ilimi. Sai ka ga ɗalibi wanda yanzun nan ya fara jin ƙanshi na ilimi, amma ya fara daidaita kansa da malamin da ya koyar da shi ko malamin malamin sama. Hakika malamai suna da haƙƙoƙi a kawukanmu mu ɗalibai, daga ciki kuma akwai dole ne mu darajta su, mu kimanta su, mu ba su darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Amma matuƙar muka riƙa jin cewa mu ma yanzu mun isa, za mu taka kowane malami, za mu ɗauki kowane malami mu zage shi ko mu gaya mai wata baƙan magana, saboda kawai mun saɓa da shi akan wani ra'ayi ko akan wata tunani ko abin da ya kama da haka. To haƙiƙa lallai wannan kamar muna daɓa ma kanmu wuƙa ne, domin hakan zai iya sanadiyyar nesanta mu da wannan tafarkin ilimin. Allah subhanahu wata'ala zai iya ɗaukan mataki a kanmu ne nesanta mu daga wannan tafarki na neman ilimi mai albarka wanda muke a kansa. An taɓa yin wasu ɗalibai guda biyu a Hauzan Najaf a lokutan da suka gabata, wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna karatu a gurin malamai daban-daban. Bayan sun kammala karatunsu, ɗaya daga cikin wannan ɗaliban sai ya je gurin malaman da suka karantar da shi, ya ba su haƙoƙinsu, ya girmama su, ya musu sallama, su kuma suka mai addu'a na fatan alkhairi da samun dacewa a rayuwarsa. A gefe guda kuma ɗayan ɗan uwansa, shaiɗan ya ruɗe shi, yana jin cewa shi yanzu ai babu wani malami da ya isa ya je ya durƙusa a gabansa, ballantana har ya ce zai mai addu'a. Sai ya kama hanyarsa ya tafi ba tare da ya yi sallama ko ɗaya daga cikin malamansa ba. Kun san me ya faru a hanya? Cikin ikon Allah, wannan malamin, wannan ɗalibin wanda malamansa suka mai addu'a, sai gashi ya isa zuwa ga garinsa lami lafiya lau, albarkacin wannan addu'an da malamansa suka masa. Amma kuma ɗayan wanda yake jin cewa shi a yanzu ya kai ya kawo, Allahu Akbar, sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa sai ya ƙaddara masa haɗari, sai ya haɗari a hanya ya mutu ba tare da ya kai zuwa ga garinsa ba. Ku duba wannan taɓewa. Mutum ya yi shekaru yana neman ilimi, amma kuma al'ummansa da shi kansa bai amfani da wannan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala mai ba. Duk sanadiyyar me? Sanadiyya ne na rashin girmama malamai da rashin ba su haƙoƙinsu. To idan fa mu ma muka ɗauki wannan salon, to wannan abin da ya faru da wancan ɗalibin zai iya faruwa da mu. Ba dole ba ne ya faru da mu nafsin irin abin da ya faru da shi, ta hanyoyi daban-daban Allah subhanahu wa ta'ala zai iya jarabtar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya muna albarka, ya sanya mana albarka a ilimin da muke nema, alfarman manzo da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.